As part of effort to improve access to healthcare services, the chairman of the IRM Foundation, Alhaji Ibrahim Rulwa Muhammad, has enrolled members of the APC Stakeholders Forum in Kaduna North Local Government Area into the Kaduna State Health Contributory Scheme. The announcement was made during the APC Stakeholders meeting in Kaduna North Local Government Area. Speaking at the meeting, the IRM Foundation chairman, who is also the honorary special advisor to Governor Uba Sani on humanitarian affairs, said the initiative was aimed at complementing the effort of Governor Uba Sani in expanding quality healthcare delivery to people of the state.
Kuma insha Allah karim, a matsayina na zan ci gaba da taimako na wannan nauyi da shi mai girma gwamna ya dora mini na agaji da sauransu. Kuma a nan akwai gudunmuwa da zan sake bayarwa, musamman ta bangaren abin da ya shafi lafiya na KACCIMA. So ina son zan yi magana da shi mai girma ciyaman, musamman su executives da executives na local government da sauransu. Insha Allah karim zan yi kokari zan sa a ba su KACCIMA, saboda wannan ina ba da priority sosai a kansa, saboda yana da muhimmanci kwarai da gaske. To insha Allah karim, idan aka bani yawan su, to za mu yi liaising da shi DG na foundation dina, in Allah ya kuma za a taimaka in Allah ya yarda.
He explained that enrolling party stakeholders into the health scheme will not only promote healthy living but also support the state government's broader agenda of strengthening social welfare and public health system. They applauded Governor Uba Sani administration's commitment to healthcare development, noting that such initiatives are critical steps towards improving the living condition and overall well-being of residents of Kaduna State.